Sunana Musayyib Kawu Ungogo. Wataƙila kun san ni ko wasu sun san ni a nan ko? To ni ma tsohon ɗalibin wannan makarantar ne. A nan ne a Junior Secondary School ɗina ni ma, amma dai lokacin ba sunanta Wakili Babu ba, sunanta Gamman Junior Secondary School Ungogo. So kun ga kenan kuma nan gaba za ku iya zama ni ko fiye da ni idan an zauna an yi karatu sosai kenan. So dalilin zuwan mu shine mu duba yadda ake koyar da ku da yadda kuke koyan karatu a makarantu. Na sani a yau mun zo mun tarar malamanku sun riga ku zuwa makaranta. Ya kamata a ce ku kuka zo makaranta ku jira malamanku domin su zo su koyar da ku. Akwai buƙatar idan kun koma gida ku faɗa ga sauran ɗalibai da ba su dawo ba. Alhamdulillah, na ga ajin gaba ɗaya yau a cike kun dawo makaranta, duk da yau ce rana ta farko da aka dawo bayan an yi hutu. A yau ake dawowa makaranta. Na ji daɗin ganin ku gaskiya. So abin da nake so shine ku dinga fitowa makarantar nan akan lokaci. Ilimi shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Da ilimi ake zama komai da komai. Idan mutum ba shi da ilimi, to ya zama wani tamkar mara amfani a cikin al'umma. Ko kuna son ku zama marasa amfani a cikin al'umma? Kuna so ku zama marasa amfani a cikin al'umma? Cikinku akwai wanda yake son ya zama likita a nan? Akwai wanda yake son ya zama injiniya? To ba za ku zama ba sai kuna zuwa makaranta kuna ɗaukan karatu. Ina kira a gare ku, yau dai ta wuce, gobe dan Allah dan Annabi ƙarfe 8 kowa ta yi masa a makaranta. Malamanku suna nan suna jiran ku, ku zo ku ci gaba da ɗaukan karatun nan. Nan gaba da ku za mu yi alfahari. Lokacin da malamanmu suke koyar mana, alhamdulillah akwai malamai na a cikin wannan makarantar, suna gaya mana za su yi alfahari ne da mu idan mun zauna mun yi karatu mun zama wasu a nan gaba. Alhamdulillah, yau mun fara taka matsayin da suke son mu taka. Yau gashi Allah ya sa ina wakiltar mazaɓar na hamma ni ne speaker a ƙaramar hukumar Ungogo, ni ne na uku a ƙaramar hukumar Ungogo. Da ya aka yi na zama haka? Da ban sami ilimi ba zan zama? Da ban sami ilimi ba zan zama? To dukkaninku kowa yana da buri na ya zama wani abu a rayuwa. Da Allah da Annabi ku fito ku dawo makaranta sosai da sosai, a zo a ci gaba da ɗaukan karatu a makarantu kamar yadda kuka fito yau ɗin nan. Muna godiya gare ku ƙwarai da gaske. Idan kun koma gida a faɗa wa iyaye da Allah da Annabi su dinga tashin ku da wuri-wuri, ana shiryo ku kuna tahowa makaranta. Ba ku da abin da ya fi ilimin nan.